Ka bari idan na gama zan baka dama kai magana.
Ina jin ka, muje.
El Rufai ya ɗauko ɗan shi, yanzu haka yana majalisar tarayya.
Na sani wannan.
Atiku Abubakar ɗansa ya fito takara, Sule Lamido ɗan shi ya fito takarar gwamna.
Amma a
Ga su nan da yawa, su Bukola Saraki duk sun yi, amma ba ku taɓa fitowa kun yi magana ba.
Yanzu tsaya. Yanzu tsaya.
Sai yau da in tsaya mana, sai yau da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda Kwankwason nan yau inda ku kun riƙe ma mutunci da daraja, bai kamata ɗan Kwankwaso ya fito ku a wannan gwamnatin wai ku kushe shi ba.
Duk waɗanda kaga sun fito takara a cikin 'ya'yan gwamnonin nan duk sun cancanta, amma Mustapha bai cancanta ya fito takarar deputy gwamna ba, wanda yanzu haka NDC taku ma, cikin NDC taku ana nan ana zage-zage, wasu suna cewa ba a musu adalci ba. Idan kuma an ce an yi adalci, Samir ɗan gidan Hanga ya fito ya ce ya maimai ya faɗa wa duniya da bakinsa cewar wannan takarar alkhairi ce. Ni a yanzu zan nuna ma screenshot ɗin chat ɗin da yake yawo na Samir cewar wannan takarar deputy gwamna ba alheri ba ce a gare
Za ka ji duk wanda mu Tsaya ka ji, mu a Kwankwasiya Tsaya ka ji, mu a Kwankwasiya ka taɓa gani mun lallaba wani?
Yanzu Hanga cancanta gaba takarar gwamna ba.
Hanga bai da lafiya.
Hanga bai da lafiya.
Bai da lafiya a yau.
Wayanda suke ciki wanda suka fi Mustapha capacity kuma ba.
Tsaya mana. Tsaya mana in tafi.
Mustapha me ya sani a harkar?
To ai yanzu Kwankwaso ko bai san komai idan aka ji
Mustapha kwata kwata ba wani abu da ya sani a wannan kuma babu wani wanda zaka ɗauko a cikin 'yan takarar wannan mu fage ɗan tubus tubus ce wannan. Na rantsa da Allah, kamar Aminu Abdulsalam Gwarzo tubus tubus ce a gurin.
Ai na rantsa da girman Allah, kuna tafiya yawon kamfano suna talla ko ta ku ba a yi dan daga hannun nan da ake wa gwamna saboda farin jini ba a yi muku, amma ka dinga cewa tubus, wai zuwa tubus tubus wai zuwa wai
Yadda al'ummar jihar Kano yadda al'ummar jihar Kano suke son mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf. Injiniya Abba Kabir Yusuf bai taɓa fitowa zai fito zai je
Gaya mun ayyukan ka gaya mun ayyukan alheri wanda za su sa jama'ar Kano su nuna wai kaga kai in nake ji baka yawo, kaga ni wata baka yawo.
Ban gane ba na Siyasa ka sai mun bana yawo.
Wata baka yawo.
Ya,
Tunda ni yanzu misali, kaga yanzu sai kai sati ɗaya ba ganni ba, kuma ina cikin Kano. Zan je waje kaza, titunan ma fa da kuke yi ba fa inda ya cancanta kuke zuwa kuke.
To ina ne ya cancanta?
A nan tsakiyar Kano akwai
Ka gaya mun a cikin garin Kano inda ya cancanta a yi titi mai girma gwamna bai ba.
Bai ba, Gayawa.
Gayawa. Gani kai ga mai girma gwamna yanzu aka so 100 alƙawarin da ya ɗauka wa mutanen Kano a kaso 100.
Wai wane waya wane nan ba aka shiga farm center aka faffasa aka ɗibo wa mutane waya, wannan shine Okay, an yi shine an
Farm center. Farm center an shiga, ban ce ma ba a shiga farm center ba. Amma wannan shut up ne irin naku na 'yan Kwankwasiya.
Set up nawa? Wanda ba su da gwamnati.
Kamar ya ba su da Kwankwasiya ma akwai ɗan ta'addan ɗan siyasa ma irin ɗan Kwankwasiya.
Ba ka da gwamnati a ce wai kana Inna lillahi
Ai tun da ake siyasa ba taɓa ɗan ta'addan ɗan siyasa irin ɗan Kwankwasiya ba.
To me yasa gwamnan kwanan nan ya ce shi ma fa yana Kwankwasiyan ne, yana na gaba gaba a Kwankwasiya?
Lokacin da muke sa wannan abun a kanmu.
Yanzu dai wanda yanzu wannan magana ta je ƙarshe, ai za mu dawo.
Lokacin da Za mu dawo a kanta ma muke.
Yanzu dan Allah dan Annabi, fi sabilillahi, ka ɗauko mana Bola Ahmed Tinubu ana kidnapping a wannan ƙasar.
Jagaba Jagaba ya karɓi ƙasa.
A yi kidnapping. A yi kidnapping a wannan ƙasar, a yi bulufin da mata, kana gani 'yan ta'addan nan saboda iskanci ba ma na ɗaya komai ya tsada, an zara tallafin man fetur, an yi duk wani abu wanda dai bai cancanta ba, mutane suna ta zanga-zanga, ga yunwa tana kashe mutane, ga rashin tsaro, ga matsaloli sun yawa, amma a haka ku kun dage kawai ku lallai a dole sai mun ƙara zaɓarsa. To yanzu ina so ka gaya mana wasu ayyuka.
Kan cire ma tallafin man fetur.
Eh, ina so ka gaya mana wasu muhimman ayyuka wanda suka cancanta mu yadda Bola Ahmed Tinubu ya maimaita. Ni yanzu su nake tambaya, ka gaya mun abin muhimmai wanda yawa mutane, wanda talaka ya ci ya gamsu ya maimaita. Wannan nake so ka gaya mun.
Ƙoƙarin inganta tsaro. Mr. President Bola Ahmed Tinubu yana ƙoƙari gurin inganta tsaro, a ci gaba da sauye-sauye harkokin tsaro a cikin da goyon bayan al'umma, wanda idan yanzu misali kaga ana cewa an ci gaba da sauye-sauye a cikin harkokin tsaro. In ka kula yanzu yadda sojojin Najeriya, eh mana, ai duk duniya karatu ya halatta.
Ci gaba da karatu. Mu je, ci gaba.
Ana sauye-sauye a cikin harkokin tsaro. Yanzu in ka kula, janye tsaron 'yan sanda daga jihohi cikin bayan 'yan siyasa, saboda 'yan sanda ba don 'yan siyasa aka yi su ba. 'Yan sanda an yi su ne saboda su kare lafiyar al'umma.
Duk wannan ba shi bane ba fa point ɗin da muka je kai. Wannan ba shi bane a harkar wai ka ce zaka ba mutane.
Hujja ce nake kawo maka.
To mu je gama.
Hujja ce nake kawo maka.
A'a, gama, gama, ina jin ka.
Ɗan sanda zai dawo zai ci zai wa ƙasa aiki, ba wai ɗan siyasa zai wa aiki ba.
Sannan abu na biyu, jawo zuba hannun jari a ƙasashe wanda za su kawo wa Najeriya kuɗin shiga. Za a kawo wa Najeriya kuɗin shiga.
Wai an yi ko za a yi?
An yi mana, an yi mana. Sannan
To ko mutane suke cikin bala'i?
Wani irin cikin bala'i? Kai a cikin bala'i kake?
Ai ko bana cikin bala'i, kai ka sa ko wanda ba sa cikin bala'i. Kana cikin garin ku, gidanku, a zo a tashe ka da ƙarfin tuwo, wani ya gudu, wani a kace, wani a me, ka ce wai wani hannun jari, hannun jari talaka yake buƙata.
Amma in tambaye ka Yanzu a cikin garin nan, a cikin garin Kano, tsaro ya yawaita ko bai yawaita ba?
A ina tsaron ya yawaita?
A cikin garin Kano.
Kana riƙe waya ana bin ka a buga ma wuƙa a ƙwace.
A cikin garin Kano? Ni a cikin garin Kano yanzu, kafin nan in zo nan gidan tibin naku, inda na biyo lafiya ƙalau, na biyo hanya, ga haske, ga haske, ga fitila, ga kwalta mai kyau. Wanda ya tare ni.
Tsaya, ba wanda ya tare.
Ko a Kano, ni tun da nake a Kano rabon da in ji an ce an ƙwaci waya tun tsohuwar gwamnatin jihar Kano. Kuma ita ma a lokacin babu laifin Baba Ganduje, saboda wayan da ake Baba Ganduje ya iya bakin ƙoƙarinsa, an sa fitilu akan hanya. Kawai waɗanda ake bawa kuɗin mai su ne suke nokewa, ba sa zuba mai wanda zai isa fitilu. In kuma fitila ta lalace, ba a zuwa.
Yanzu a wannan mulkin an daina kwacen waya?
Ni ban taɓa ji an yi kwacen waya
Amma ban santa da aka fasa a ɗaya. Ni yanzu ba ma magana wai Kano State, mu ba mu zo kan Kano ba, ni magana Bola Ahmed Tinubu nake yi ma.
Mr. President Bola Ahmed Tinubu, Baba Tinubu yana ƙoƙari.
Wanda ga 'yan APC ɗin nan naku wanda sun kai sun kai sun kawo a APC ɗin ma suna buɗe baki suna cewa su ba za su zaɓi Bola Ahmed Tinubu ba. Bari ma misali, akwai wani Aminu Black Gwale.
Wa za ka zaɓa?
A'a.
Wa za ka zaɓa a yanzu a yi takarar nan?
Peter Obi.
Peter Obi.
Eh.
Ok, kana so ai duk wanda yake goyon baya, akwai wani magana da ni a gidan wani TV kwanakin baya, gidan rediyon Kano. Duk mai goyon bayan Peter Obi baya ƙaunar Arewa. Kwankwason ma da kuke cewa yana
Allah na gode ma, dama nan nake so a zo. Nan nake so a zo, bari ma tambaya. Okay, shi wanda yake wannan mulkin, a'a, shi wanda yake wannan mulki yana ƙaunar Arewa?
Tinubu ai ya fi kowa son Arewa. Yaya kana dariya?
A'a, ai ka gane abin ne naka, ka gane abin ne naka, ko da siyasa akwai son zuciya ne.
Ai babu son zuciya a wannan.
Yanzu fi sabilillahi irin mutanen da ake kashewa a Katsina.
Yanzu masu kallon mu.
Yanzu kai tsaya, yanzu kai zaka yi zuwa Katsina tsakiyar jama'a ka ce musu tsaro ya inganta? Zaka yi zuwa Zamfara? Na rantse da Allah ban daɗe da dawowa daga Katsina ba, in na yi sati 3 shege nake da dawowa daga Katsina. Amma yanzu ni ina da gurin da zaka kwana, ina so in kai ka wani guri, zaka je ka ce Najeriya akwai tsaro. In dai ba a samu wani ya taba ka da hannu ba, ni na yadda wallahi akwai tsara. Kai yanzu ya kalli Bola Ahmed Tinubu ka ce wanda ya ce Najeriya ma bai yadda ɗaya ba ce ba.
Wa ai Peter Obi ne, su ne ba su yarda da Najeriya ba.
Shi ma ya faɗa.
A yaushe za ka kawo mun yanzu? Ba ga waya a hannunka ba, kawo mun da gani.
Allah na gode ma, da wayar ka za a nuna ma.
Kawo mun Da waya ta za a nuna mun, kawo mun.
Da wayar ka za a nuna ma.
Ga waya ta nuna mun cewa za a nuna mun inda cewar Bola Ahmed Tinubu ya ce bai yarda da Najeriya ba.
Da wayar ka ma za a
A duk duniya kowa ya sani cewar Peter Obi shine bai yarda da cewar Najeriya guda ɗaya bace ba. Wanda a yanzu idan ka je cikin kudu, in ka je kudu, ka je garin Peter Obi, wallahi Allah ba dan arewa bai da wani sakuni, bai da wani galihu, bai da wani yanci da zai yawo. Yanzu ban isa a wannan
Ok, in ka je Lagos ɗin, garin su Tinubu, shi kana da yanci da kake yawo kenan.
Yanzu yan Kano, yan Sokoto, yan Zamfara, yan Jigawa, yan Bauchi.
Ko kuma in ban da lalacewa gwamnati, Wai kuna gwamnati, wai sai wai dan ta'adda, wai yan gari wai sun haɗa kuɗi, wai sun kai wa ɗan ta'adda, wai sannan za su yi noma.
Tsaya. Tambaye ka.
Wannan wata irin gwamnati ce? Allah wajen wannan gwamnati.
Yanzu bari in tambaye ka. Ai ba a wannan gwamnati aka fara wannan abun ba.
To a wace gwamnati aka fara?
Ba yau ne Ba? Ba yau ne farau ba, ba yau ne saka ƙarshe ba. An fara wannan ta'addancin ne a tun lokacin tsohuwar gwamnati, wanda cewar President Bola Ahmed Tinubu jagaban, wanda shine cewar yanzu yake ƙoƙarin ya za a iya saita harkokin tsaro. An yi haka ko ba a yi haka ba?
Shine yanzu da yanzu wane ne ya fi tsauri? Yanzu fa ga talauci, an zare mana tallafin man fetur, kuma ana so a ciwo mana To ɗaya bashi da ake da an tambaye ka, bashi da ake ƙoƙarin a ciwo shi kuma me za a yi da shi?
Fetur? Bashi.
Ka cire mana tallafin man fetur, kuma ka ce wai kuma ka cire mana tallafin man fetur, kuma ka buɗe baki wai kuma zaka je ka ciwo bashi. To ka ciwo bashi kai mana me da su?
Bashi akan President Bola Ahmed Tinubu aka fara ciwo bashi? Ai ba akan President Bola Ahmed Tinubu aka fara ciwo bashi.
Ai ba na ce ma ba a ciwo bashi ba. Ya ka cire su sauran sun cire tallafin man fetur?
Peter Obi, wai tsaya ma, akwai wanda ma maƙiyin arewa a kamar 'yan siyasa.
Ka ce zai raba ƙasa.
Raba ƙasa.
To da zai raba ƙasa yanzu da take a Tsaya in tambaye
Waye ɗan Biyafara ne fa? Ya za a yi ka je ka ɗauko ɗan Biyafara ka ce zai wai shi kake so arewa su zaɓa?
Bari ka gama. To tsaya in tambaye ka.
Wanda a lokacin su a garinsa shi ake kashe, banda ma Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwason ya taka ya je ya ja mai kunne a wannan lokacin. A lokacin muna tare da Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. A wannan lokacin mai girma Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso shine ya je ya ja Peter Obin kunne, ko ba wanda yake gaya, ba wanda ya zaɓi, ba wanda ya ci mutuncin.
To kaga ba ma Peter Obi bane ba, shi Kwankwason daga shi mai girma jagora.
Akwai na Tinubu, akwai wait mana.
Aka ji mana. Da shi mai girma jagora.
Na sani, Na sani wannan.
Mai girma jagora, baka ji abin da ya faɗa ba? Ya ce ba Peter Obi bane ba, amma kun ki yarda saboda adawa. Kuma kuna ga wannan tafiyar ba ta Peter Obi, wannan ba tafiyar ta Peter Obi sabon Allah ne bai ne, ku yi haƙuri.
Tsaya, yanzu da oga ya yana taɓa, kamar yanzu da oga, abin da oga ya a cikin kwanakin nan.
Wallahi
Oga ni kunya ya bani.
Na me?
Ya za a yi oga ya zo yana taɓa waliyan Najeriya wanda a yau A yau
Wai waye ya taba Waye ya taba su? Asali ku kuka fara wannan magana.
Waye?
Waye? Waiwa wai su Sardauna kuke magana?
Ka kawo Waye?
Wai kuma zai buɗe baki wai ya taba Sardauna?
Gashi ko ya Ya taɓa wannan.
Allah ku ji tsoron Allah. Ba wani, ba shi ba wani masoya cikin masoya.
Wannan Wannan na Bauchi ta ba Balewa na Bauchi.
Kana da bidiyon da za ka kawo mun wanda Kwankwaso ya buɗe baki ya ce wai Tafawa Balewa kaza kaza? Kana da shi?
Ba.
Babu shi. Shi ba shi ya ba, masoya ne, mu ne kuka zo kuke ce mana ai wai su Peter Obi su suka. Yanzu misali, bisa sabilillahi, sai wane ya laifi, sai ka zo ka ce wane in an kashe asali an ce misali, tsaya mana, ina tsaya ina magana.
Yanzu wata magana guda
Ai ban gama magana ba kana wannan. Yanzu misali, lokacin da aka yi juyin mulki na farko na Aguiyi Ironsi ɗin nan, Ironsi, lokacin aka kashe Sardauna. To lokacin da aka kashe Sardauna, shi ake cewa Inyamurai su suka yi abu. Babu wani kunya, ba tsoron Allah, wai kuka dinga ɗauka ai su Peter Obi ne. Ya za a yi kana ƙaramin yaro a yi abu sai a ce wai kuma da kai aka yi? In da adalci ba, ina adalci yake a cikin wannan abun, fi sabilillahi?
Yanzu in tambaye ka, a na tabbata yanzu a cike a gidan tibin nan misali, idan na shigo gidan tibin nan, na zo kawai na yi zage-zage na fita.
Eh, sai in je in ce ɗanka ne yayi.
Wait, listen to me. Za a zo a ce idan na zo na yi zage-zage a shagon nan na fita, na zo na yi zage-zage, na zagi, na ƙare wa gidan tibin nan tsaf, na ƙare masa zagi. Idan aka tashi, duk duniya za a ce waye? Za a cewa za a yi yaron gidan Sunusi Bature ne. Cewa za a yi Sunusi Bature a turo yaro ya zo ya yi zage-zage. Haka ne? A yanzu idan na gaya Injiniya da Rabiu Musa Kwankwaso magana, duniya ba Duniya ba abin da aka ce cewa za a yi Sunusi Bature ne ya saka ni.
Wanda kuka saba, ai kun saba dama.
Haka ne? Haka ne ko ba haka ba?
Waye zai ce a ba inda za a ce ba zai taɓa yiwuwa ba. Ai mu da aka ji na rantse da aka jin gama wata magana ɗaya, na rantse da girman Allah, duk wanda ya taɓa a siyasa, ka taɓa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, wallahi sai mun taɓa ka, wallahi sai mun taɓa ka.
Za ku taɓa mutum.
Kowaye.
Ai kafin ku
Ai a siyasa ne, wallahi.
Kafin ku kowa in ya taɓa gwamna, kowa ya kai ka taɓa
Wallahi kowaye ne mun taɓa Mu mun gaya ma kowaye, wallahi sai
kowa ya kai ka taɓa muhibban gwamna ko in muhibban mai girma jiji a siyasance ko Ibrahim Adam, wallahi sai na taɓa mutum.
Kowaye. Mu ba muka gaya ma, mu ka taɓa Rabi'u Musa wallahi sai mun taɓa Wallahi sai mun taɓa.
Saboda mu wanda ya taɓa sai mun kare shi. Kowaye a yau babu ɗaya, babu wanda yake ganin babu wanda
Yanzu yau muna magana ka ce mun zai raba Najeriya. Yanzu da Najeriya take haɗe, ka gaya mun abin da ka cimmawa, me ka samu a cikin Najeriya?
Ci gaba.
Wata uwa Najeriya ce ka samu ci gaba?
Najeriya
Ci gaba nawa? Ga mana ci gaba biyar da ka samu.
Ci gaba ƙwaya biyar.
Eh.
Na farko, muna da adalin shugaba.
Waye adalin shugaba?
President Bola Ahmed Tinubu.
Ai kai kan ka san magana kawai kake.
Kamar ya magana da
Ai ba adalci a cikin wanda zai zare ma tallafin man fetur.
Eh, babu adalci.
Mutum ya zare ma tallafin man fetur, kai zanga zanga. Ka har zanga zanga ba aka yi bai.
Su wa suke
Ba za mu ba arewa ba za mu
zaɓi zanga-zanga ai. Kwankwaso shi ne ya yi zanga-zanga a Abuja. In kuma kana musu
Ka san zanga zanga, ka ji mun za tafi da kai wani guri kana da Zanga zanga me yayi?
Aha, zanga-zanga kake magana.
Zanga zanga ce akan jam'iyyar ADC.
Yanzu tsaya.
Wadda kuka shigo kuka hana kowa saka a cikin jam'iyyar.
Lokacin da yake Lokacin da Kwankwaso yake cewa duk mai zanga-zanga bai da aikin dan iska ne ko bai da hankali. Kenan su talakawan Najeriya ba su da bakin magana akan cewar wani abu ana tafiya da shi.
Ina so ka kawo min
Wait, listen to me. Ana tafiya da shi ba daidai ba.
Yanzu yana tambayar ka yanzu, dan Allah dan Annaba, a matsayinka na dan Najeriya, menene zaka kalla, zaka gwada wa al'umma na Najeriya wanda zaka ce musu ga abu kaza Wanda ya cancanta su ƙara zaɓen Bola Ahmed Tinubu a siyasance. Ina so ka gaya min abu guda uku.
Abubuwa guda uku?
Guda uku kawai.
Wanda President Bola Ahmed Tinubu ya cancanta ka ƙara zaɓensa. Abu na farko, President Bola Ahmed Tinubu ya ɗauko gyararraki a cikin Najeriya.
Kamar me da me?
President Bola Ahmed Tinubu, babban abin da ya fara ɗaukowa shine na gyaran Najeriya, ƙoƙarin inganta tsaro. Ba shi da wani buri da ya wuce yanzu.
Ya inganta? Ya inganta? A'a, ya inganta.
Kafin Allah kai mu nan da Disamba, ana so a yi settling ɗin komai, a haɗa hujjoji.
Me yasa tun baya, tun wajen shekara, tun ka zo fannin matsalar tsaro, to me yasa tun can baya bai yi ba he yanzu da zaɓe ya gabato?
Yanzu tambaye ka. Yanzu in tambaye ka.
Ani ba tambaye ni, na tambaye ka.
Kai ne ka sai gida. Eh.
Yawwa. Amsa nake jira so Eh.
Yanzu kai ne ka sai gida. Kai ne ka sai gida.
Eh.
Da ka sai gida ginanne, sai ka zo ka tarar da can bangon can a fashe, wancan bangon a tsage, wancan filastar ta faɗo, wannan fankar ta lalace, wannan wannan ƙofar ita ma handle ɗinta baya yi. Za ka zo ka ce lokaci guda ka zo ka ce za ka yi wannan gyaran ne?
Za ka yi in ka sa a ranka za ka gyara, lokaci ɗayan za ka iya gyarawa.
A'a, Baka isa gyara a wannan lokacin ba.
In baka sa a ranka ba, a'a. Ai matsalar tsaro, wallahi wallahi ba ɗauko hanya ake na za a magance su ba. Kullum ana kashe mana sojoji, ana kashe mana 'yan sanda, ana kashe mana al'ummar gari, ana hana su noma, ga kuma an zare mana tallafin man fetur, talauci ya mana yawa. Ba za mu iya ba. Wannan gwamnatin ta Bola Ahmed Tinubu ba za mu iya ba. Ba zai yiwu ba.
Yanzu babban inganta tsaron da ake yi, kana ga President Bola Ahmed
Yanzu ba kwanan nan soja ne mai magana da yawun sojoji wanda ya sauka ba, aka kama ba, yanzu ya mutu.
Allah ya ubangi.
Ana yi wa sojoji irin wannan abu, kai kana tunanin za ka To maciji ne ya sare shi, a hannun wa ya sare shi?
Ai wannan maciji ne ya sare shi. Wai iyalansa sun fito sun ce, sun fito sun faɗa wa duniya cewar su sun ga taban saran maciji a jikin mahaifinsu. Wanda kuma ana ƙoƙarin cewar gashi yanzu saboda cewar ɗin, saboda in tsaron ya fara tafiya daidai, har an je an karɓo matarsa da mutanen da suke tare. Ko kai ba gani ba?
An karɓo ta?
Eh.
To su na kudu me yasa ba a karɓo su ba, na Oyo?
Ko ba gani ba? Kai ba ka gani ba?
Na Oyo me yasa su yanzu ba a karɓo su ba?
Wanda aka kama? Waye kama su?
Kan bala'i. Wanda aka kama a Oyo?
Eh.
Ka ce kai ba ma ka bibiyar labarai.
Kamar ya bana bibiyar labarai?
A'a, ba ka bibiyar labarai.
Kai baka san cewar an sako su bane ko me?
Wai a ina aka sako Ok, to kai kaga inda aka sako su, to ba a sako su ba, malam.
Baka ji labari ba? Waye gaya ma?
Ba a sako su ba, wanda yan ta'addan suke cewa a ba su biliyan 1 kuma za su turo akawun ba ma na Najeriya ba. Kai malam, maganar tsaro kawai malam ka bada ci. Maganar tsaro a Najeriya babu ita.
Maganar tsaro a Najeriya akwai ta.
Babu ita.
Saboda menene?
Babu.
Yanzu ga shi gwamnoni, saboda cewar sun yadda za a inganta tsaron ƙasar. Kowane
Saboda zaɓe ya zo ba.